Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin Siyasar Zamani, inda muka yi tattaki zuwa ƙaramar hukumar Fagge da tattauna muhimman da ayyuka da shugaban ƙaramar hukumar Fagge. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Sunana Salisu Usman Masu. An haife ni a 1968. Kuma ni ɗan ƙaramar hukumar Fagge ne. Ni ne zababben shugaban ƙaramar hukumar Fagge na yanzu.
Na'am. To ranka ya daɗe, kafin Allah ya kai gaci, akwai ƙudure-ƙudure da kuka yi alkawari za ku aiwatar in Allah ya ba ku nasara a zaɓen da kuka shiga. To Allah ya ba da nasara. Shin akwai ƙudure-ƙuduren da za ka iya bayyana wa masu kallo da sauraro da kuka aiwatar a yanzu a haka?
To, ai is too early ku zo ku tambaye ni mai muka yi. Yau alal aƙalla ba mu wuce kwana 30 da wani abu a kujerar mulki ba. A kwana 30 da ɗan wani abu, me za ka iya cewa ka yi? Illa dai duk da haka ba za mu rasa ɗan abin faɗa ba. Zuwa yanzu ni dai na san mun gina culvert guda biyu masu kyau, masu inganci. Mun yi ɗaya a arewacin Fagge, mun yi ɗaya kuma a cikin ƙwaryar Fagge. Kuma mun yi iya bakin ƙoƙarinmu a yi kwalbati irin kwalbatin da ake cewa Mahadi Kature. Kuma in Allah ya yarda, in dai an ba mu damar, Allah ya sa kuma muna da rayuwa, za mu yi aikace-aikace in Allah ya yarda wanda al'umma za su yi alfahari da wannan aikace-aikacen da za mu yi. Duk aikin da za mu yi muna son mu yi shi standard wanda in an yi shi an wuce gurin. Wannan shine burina da fatana. Kuma sincerely speaking, lokacin da muke yaƙin neman zaɓe, abin da muka fi gaya wa al'umma, idan Allah ya ƙaddara mun zama, za mu fi mai da hankali ne akan gyaran makarantun firamare da junior secondary school. Ina zaton a yanzu da nake magana nan da kai, duk kusan abubuwan da muka tura wa ministry ya yi reflecting maganar gyaran makarantun firamare da kuma junior secondary school. Ina ji wannan shine kusan kaso 75 na ayyukan da muke so yi a wannan ƙaramar.
To harkar lafiya fa, ranka ya daɗe?
Well, harkar lafiya, of course, ai in dai da rayuwa ai dole a kula da harkar lafiya. Yanzu da nake magana nan da kai, na ba mutane, wannan shine ma primary agenda na local government. Amfanin local government shine gwamnati ce wacce ke kusa da mutane. Mutane suna cikin damuwa, mutane ba masu da lafiya in the first place. Daga shigowa ta ɗin nan a kwana 30 da wani abu, ga zaton da nake yi, na ba mutane medical assistance sun fi mutum 30. Kuma ba wanda muka ba less than naira 100,000. Babu, babu. A yanzu hakan nan, ɗaya daga cikin damuwa ta shine mutane ba su da lafiya. Akwai medical assistant a gabana ya fi mutum 100. Wani abun da ake da buƙatar a biya masa ya kai miliyan, wani ya kai 500,000, wani 200,000, wani 300,000. So wannan akwai damuwa sosai. Kuma duka babu wani abu na ƙarya, duka na gaske ne. Duka muna da kwamiti sukutum da muka tanada. Ba wai kawai zuwa za ka iya gaya mana ka ce wane naka bai da lafiya mu ɗauki kuɗi mu baka ba. Muna da kwamiti. In ka ce babarka ba ta da lafiya, 'yar ƙaramar hukumar mu ce, za mu tashi wannan kwamitin ya je ya ga wanne hali take ciki. Kuma mafi akasarin wuraren duk da muka je mun tabbatar da duk abubuwan da aka gaya mana a baki haka yake a zahiri. Yanzu akwai wani ana kiran shi, waye ne? Wani lauya yake ne ko wane ne? Likita ne yake magana nan da kwana 7 idan ba a yi mai aiki ba zai rasa idanunsa. Abin da aka rubuta mai 200,000 da wani abu. Haka na tashi ma'aji, na ce duk inda kuɗi suke, ko rance ne ko ina ne, ya je ya nemo mana 200,000 a ba su don su je a yi masa aikin kada ya rasa idanun nasa. Yanzu wannan gashi can a bayan ka da gashi nan ina kallo na. Shi ma akwai mutanen da suka zo har nan da rashin lafiya wanda na sa su rubuto takardun, yanzu haka an rubuto. Fafutukar da nake ma kafin in bar yanzu gidan nan, mu ga yadda za mu iya sourcing wani abu ko yaya yake. So abin akwai tashin hankali a ƙaramar hukuma. Wannan ma ta sa nake kira ga al'umma generally, ya kamata duk wasu well meaning su shigo harkar ƙananan hukumomi su taimaki ƙananan hukumomi. Domin talaka ba inda ya sani ba ƙaramar hukuma ba. Duk wani jidali in ya taho nan yake zuwa. To ga local government kuma irin halin da muka tsinci kanmu. Local government ba kuɗi. Mun zo mun tarar da revenue kusan empty treasury. Empty treasury ne inheriting. Empty treasury haka ne inheriting.
Revenue ɗin mu a ƙaramar hukumar Fagge, more than 90% na generation ɗin, in ma an yi, yana tafiya into personal account ɗin wasu mutane. Yanzu ne muke ƙoƙari mu ga mun gyara, muke ta ƙoƙarin mu ga mun engaging professionals waɗanda za su zo su karɓa mana kuɗin da ya kamata su karɓa. Amma su ma har yanzu ba su fara aikin ba. Right now da nake magana nan da kai, ban yi zaton muna da naira 50,000 a treasury ɗinmu ba, a revenue na account ɗinmu ba na zaton muna da shi. So abin akwai wahala, akwai firgitarwa.
To ranka ya daɗe, duba da irin abubuwan da suke faruwa a gari, rikice-rikice na daba, 'yan zaman banza, 'yan shaye-shaye, wani irin mataki kuka ɗauka a wannan ƙaramar hukuma ko kuma a wannan jiha?
Alhaji, ba dole a yi shaye-shaye ba, ba dole a yi daba ba. Yaro ya tashi bai san ina zai je ya samu naira 2,000 ba. Yaro ya tashi ɗakin da zai kwana ma babu. Ka kai ɗaki ɗaya yaro 10 a cikinsa, ɗakin da bai wuce mutum ɗaya ko biyu ba. Yaro bai firamare ba, bai sakandare ba, bai tafi makarantar gaba da secondary school ba. Bai ma san ina zai je ya samu naira 1,000 ko 2,000 ba. Ai wa'annan duk su ne wannan jam'iyyar ta APC, mu tsakaninmu da ita Allah ya isa. Sun lalata tattalin arziki a ƙasar nan, kuma da alamun mutanen nan wallahi ba sa jin kowane irin kira. Sun sa tuwo sun liƙe kunnuwansu, dama makafi ne ba sa gani. An lalata tattalin arzikin al'umma. Duk waɗannan matsalolin da suke faruwa a ƙasar nan, kama daga maganar Boko Haram ɗin nan, banditry, kidnapping, duka billahi lazi na da alaƙa da matsin rayuwa da aka jefa al'umma a ciki.
To kuma ai wannan Jam'iyya taku tana kira da cewa za ta yi maganin daba, shaye-shaye.
Wannan shine gaskiyar magana.
To kuma yanzu gashi a daidai wannan lokaci za ka ga yawancin gefunan unguwanni na cikin gari.
Alhaji, in dambu yayi yawa, in dambu yayi yawa yana jan mai ne? In dambu yayi yawa yana jan mai. Of course I knew, ni na sani Abba is doing well ta wannan janibi. Ina ta ƙoƙari in kirawo matasa a yi ta empowering ɗinsu. In ka ma yi empowering yaro, ya zamana ba shi da technical know-how, abin da ka ba shi zuwa zai ci a sati ɗaya ko sati biyu ko sati uku. Fundamentally, ni kullum abin da nake magana shine a ɗauki matsalar ma a gyaro ta tun daga ƙasa. Tun daga ƙasa wannan matsalar da muke ciki ya kamata a gyaro ta. Duk mutumin da bai yi karatu ba, do not expect wannan mutumin zai zama good product a cikin society. This is why ka gani reflection na budget ɗina, more than 75% is on education, primary education da junior secondary school. Ina gaya maka Alhaji. So abubuwan ƙalubalen yana da yawa, kuma wani gwamnatin jiha wallahi ba za ta iya ba, sai dai ta ɗan yi abin da za ta iya yi. Amma wannan matsalar APC ne suka jefa mu a cikinta.
To yanzu kowane ƙoƙari
Of course, in zan yi adalci, su ma sun gaji wasu matsalolin, amma dai su suka zo, su suka yi compounding wannan matsalar. Alhaji, muna siyan mai daga naira 200 ya koma 1,200. Shi kansa Buharin ya zo ya tarar da man nan naira 60 ne ko 80 ne, ya zo ya mai da shi naira 200. Shi kuma wannan mara imanin ya mai da shi naira 1,000 da naira 200. Kuma ka gane fa, mutane fa samun su ba ƙaruwa i ba, raguwa fa yi.
Raguwa yi.
Samun raguwa i ba ƙaruwa i ba. So akwai matsala.
Ga kuma ga kuma ga kuma maganar ƙarin haraji da aka
Mutanen ba su da imani. Wannan tax reform ɗin wanda ake ta maganganunsa a majalisa, wannan ai hauka ne ma. Duk ɗan majalisar da ije i joining Tinubu aka zo aka yi wannan abu, wallahi bari in gaya ma, ba a taɓa kai wani ƙuduri majalisar tarayya wanda zai zama cutarwa ga al'ummar ƙasar nan irin wannan ƙudurin ba. Kuma abin mutane kamar an raba abin kudu da arewa, it's not about kudu da arewa. Idan wannan tax reform ɗin ya scale su, ina gaya ma, duk ƙasar nan ba mai iya biyan albashi in ba Lagos da Rivers ba. Ana nema a saka ƙabilanci a cikin al'amarin. Mutumin kudu i daina murna, wannan abun is not about kudu, is not about arewa, it is about Nigeria. Zai zama kawai wa'annan jihohin guda biyu su ake sami, Lagos da Port Harcourt, Cross Rivers kenan ko? Wannan tax reform na tabbatar ma ba zai scale su ba. In ko 'yan majalisar mu suka bari wannan bill ɗin ya wuce, to ku ƙyale mu, za ku ga yadda za mu yi da su. Billahi zai dai su zauna a Abuja. Na rantse ma da Allah, ya dai su zauna a Abuja. Amma ba wani ɗan majalisa da zai bari wannan bill ɗin ya wuce ya ce kuma zai dawo garinmu ya zauna, ya zo ya mana me?
Babu.
Ai muna ganin ka mun ga maƙiyin mu. Muna ganin maƙiyi ko me ya kamata a yi wa maƙiyi?
Sai a sa mai duka.
Ni dai ba za ka ji daga bakina ba.
To ranka ya daɗe, me kuke gani zai kawo gyara a cikin wannan al'amari?
Wallahi abin da zai kawo sanity, masu mulki su ji tsoron Allah. Ni yanzu na shigo cikin sabgar nan, yau kwana na 30 da wani abu a ciki. Na fahimci manya-manyan masu mulkin nan, idan ka je musu da maganar ma talaka yana cikin bala'i, ba ma sa son su baka dama ka ci gaba ka ne musu bayani. Mu kaga kwanan nan muka fito daga cikin bala'i, kai ni har yanzu ma a cikinsa nake dan ban fita ba.
To Allah ya fidda kai.
To na zama shugaban ƙaramar hukuma, a rana ɗaya mutum 1000 ya nemi waya. A mutum 1000 ɗin nan, mutum 900 da wani abu kuɗi suke so in ba su. Ko Dangote ne ni ya zan iya? Ai ba zan iya ba.
Gaskiya ne.
Ina gaya maka, wallahi tallahi shugabanni masu mulki su ji tsoron Allah, a daina sata. Wannan shine gaskiyar magana. A daina sata, a zo a yi abu na gaskiya. Kun ga wallahi in aka tafi a haka, wallahi azimu ƙasar nan Allah kaɗai san me zai faru. Ga shi dai kullum ƙyanƙyasa muke, kullum yaran nan ƙyanƙyasar su ake. Ga su nan rana ɗaya akwai wani asibiti da ake gaya mun, rana ɗaya mace 30 ta haihu a ciki. 30, kuma kafin ka ji mutuwa ƙwaya ɗaya ka ji haihuwa 100. Ina gaya ma shi fa bakin nan da kake gani, billahi lazi dole sai ya ci abinci.
Ba a rabuwa.
Idan bai ci abinci ta hanyar halal ba, wallahi sai ya ci ta hanyar haram. Wallahi ina kokawa masu mulki a ƙasar nan da rashin imaninsu ya kai ƙololuwar rashin imani. Ban gane haka ma sai yanzu na shigo cikin sabgar. Alhaji, litan mai ₦1,200. Man nan da an gaya mana shigo da shi ake. To yanzu an gaya mana a ƙasar nan ake haƙarsa. Da an gaya mana fita ake da shi a yi refining a Angola ko a Tunisia ko a ina ne. Yanzu a ƙasar nan ake refining. In an ce da shigo da shi ake, ana biyan kuɗin jirgin ruwa, ana biyan clearance kaza, ana biyan clearance kaza. To yanzu a ƙasar ake haƙarsa kuma a ƙasar ake tace shi. Still kuma a ci gaba da siyan mana mai da mai ₦1,200. Shi man nan da kake gani, duk sanda ka ƙara mai kuɗi, komai sai ya ƙaru. Komai sai ya ƙaru because komai da man fetur ɗin nan ake yin sa. Yanzu nan da ka zo nan gurin, na yi imanin ɗan sahu ka hau ka zo nan gurin, ko mota ka hau ka zo nan gurin. Ina da yaƙinin abin da kake biya da aka zo wannan sakatariyar yanzu an linka ma sau biyu ko sau uku. Kuma in na rantse da Allah ba za ka fara ba, kai kanka abin da kake samu yanzu raguwa yi akan abin da kake samu a baya. Inflation rate ya yi going by more than 1000%. By more than 1000%.
Gaskiya.
While kai earning ɗinka bai inflating, bai ƙaru ko da 100% ba. Yanzu ba ma'aikata aka ƙara albashi ba, ina ji duk Najeriya ma Kano mu muka fara implementing wannan minimum wage na 71,000.
Gaskiya ne.
Amma idan ka kalli nawa kake siyan shinkafa zamanin wancan mutumin da muka ce arne ne, Goodluck. Allah ya haɗa mu da arnan amana ba mu sani ba. Mutumin arziki. Alhaji, nawa ake siyan shinkafa zamaninsa? ₦400 ce da hamsin mudu ɗaya. Yanzu nawa ce? Irin wannan shinkafa ta kai 5,000 yanzu. Nawa ake siyan man fetur a lokacinsa? 80 da wani abu ne. Nawa ake siye yanzu? Duk abin da ka sani ya yi multiply more than 10 times. Muka zo muka tsangwami mutumin nan, muka ce bai iya ba. Muka kawo wani mutum tun da nake a duniya. Ko Fir'auna da zai dawo duniya sai ya gane billahi ya bar magada. Dan wallahi to ai shi an ce Fir'auna, ni ba malami ba ne ba. An ce shi in ka bihi baya azabtar da kai. Waɗanda suka ƙi binsa su suke da matsala da shi. Amma su yanzu waɗannan mutanen wanda suka fi shiga ma bala'i su ne mutanen su, mutanen APC. Tunda ni ban ga kasuwa a ƙasar nan wadda aka ce ta mutanen APC ce ba. Da kasuwanmu da mu da su duk iri ɗaya ce. Kuma mu ma fi su wadatar zuci. Duk mutane yanzu ka kalle su ka ga mutum kamar ka sa wa kara riga. Mutane duk sun tsomare, ko bayan ka nan ka kalla haka ne. So akwai matsala.
Gaskiya ne. To wane jan hankali za ka yi ga matasa?
Matasa, ni jan hankalin da zan yi, duk inuwar da za ta, duk wato inuwar gemu ake cewa, inuwar gemu wanda duk yake shanta shine maƙogwaro ne ko? In ka je ka yi engaging kanka into shaye-shaye, me shaye-shaye zai haifar ma? Ba zai haifar maka da alheri ba.
Haifar maka da wani. Ka taɓa ganin yanzu mai shaye-shaye ya zama shugaban ƙaramar hukuma, ko ya zama ɗan majalisar jiha, ko ya zama na tarayya, ko ya zama gwamna? Tattare da duk wannan masifar da aka saka matasa, ni shawara ta gare su, su yi haƙuri, su zama masu tawaru'u, su haƙura, su dage, su nemi na kansu. Ka yi ƙoƙari ka shiga firamare, ka yi ƙoƙari duk wahala ka yi sakandare. In ta tsaya ko iya sakandaren nan fa, Allah ya amfana. Amma dai lalle lalle ina kira ga matasanmu, ya kamata su yi disengaging kansu into wannan maganar shaye-shayen ƙwayoyin nan. Shaye-shayen nan bala'i ne, ya zame mana masifa. Bala'in ma ni nake ganin kamar ya fi yawa.
Ga kuma daba da sare-sare da ake fama da shi.
Wuya duka abin ɗaya ne. Wanda ya je yi shaye-shaye, komai zai iya zuwa yi. In kai shaye-shaye fa, hankali kake rasawa. In ka rasa hankali, ai komai ma mai kyau ne kai a gurinka. Yanzu na sai in fara tunani in na yi shaye-shaye, in fara tunanin ya zan cire ma kai. Cire kanka ni abun sha'awa ne a gona, haka za ta rinƙa gaya mun. Wannan musifa Allah kai mana maganinta, Allah kuma ka sawwaƙe. Amma root cause na wannan musibar wallahi shugabanni ne. Wallahi deliberately aka lalata mana tattalin arziki a ƙasar nan. Deliberately aka hana mu mai karatun firamare, mai sakandare, mai university. Sun mulke mu kuma so suke yayansu su zo su mulke mu still. Allah ya sauke.
Amin, amin.
Ni dai na rufe idanuna ban ga kyan makanta ba. Wannan abun suna ganin babu matsala, amma ni na san akwai matsala. Kaga unguwar da nake, ina ji tun daga farkon layi har ƙarshe wanda muke iya yin tuwon dare ba mu wuce mu biyu ko mu uku ba. An taɓa gama min abincin dare, tuwon dare a gidana. Matana suka ajiye, suka hau sama kafin su je su ɗauko wani abu suka tara sai filin.
An sace.
An sace. To wani ne wanda ya fi mu buƙata. Ko? Ya kwan bai ci ba, ya yini bai ci ba. Kuma yadda kake da mace shi ma mace gare shi. Yadda kake da 'ya'ya haka yake da 'ya'ya. In daɗi kake ji shi ma yana so ya ji irin makamancin wannan daɗin. A ƙarshe na gano shi. Na ce, "Malam, baka kyauta mun ba. Bala'in da kake ciki ba ko na ɗan ɗare ka. Amma in ka zo ka gaya mun, ai zan baka 'yar 2,000 ko 1,500 ko 3,000. Amma ka zo can cakat ina da yaro kusan 30 an dafa mun shinkafa da miya ka ɗauke ta, baka kyauta ba."
Gaskiya ne.
Ne mai faɗa na ce baka kyauta ba. Daga yanzu in ka shiga damuwa irin wannan zan iya baka 1,000, 2,000, 3,000. Ba zan iya azurta ka ba. Amma dai taimako irin wanda zan baka something like that kullum zan iya maka shi. Wallahi kuka ya rinƙa yi. Yace ran da i wannan abu wallahi an fi sati 2 ba ɗora tukunya a gidansa. Wallahi ni ma sai na ji ina ƙwalla. Yace da na ɗauka 'ya'yana na kaiwa suka je suka ci da iyalina gaba ɗaya. Ni ma na samu na ci. Allah ya sauke.
Amin. To me fatan ka ga mai girma gwamna da mataimakinsa da kuma jagoran Kwankwasiyya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso?
A sani na, na duka gwamnonin Najeriya zai zama sun yi emulating habits irin na Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Wallahi billahi wannan matsalar sai an ci ƙarfinta a ƙasar nan. Da duka gwamnonin Najeriya a sani na da shi zero, zero corrupt person. Ina gaya maka. Sai dai ba za ka ɗan maybe, of course duk wanda ya zama gwamna yana da supporting aides ɗin shi. Amma dai shi in person ina gaya ma duk abun da ya furta ya ce a je a yi, har ga Allah a zuciyarsa da gaske yake yi. Ba ɗan rashawa ba ne ba. Ɗaya daga cikin abubuwan da nake ta ƙoƙarin kwaikwaya daga gurinsa kenan. Kuma in mutane za su yi min adalci, ina zaton na fara kwaikwayon wannan abu. Dan akwai gadoji guda biyu da zamuyi na sample, bari in komar da kai baya. Aka rubuto BQ ɗin daga Works Department, suka rubuta 900,000 da ko 70 ne ko da 90 ne? Da 90 ne ko? Sai na ce ku mayar, wannan BQ ɗin ya yi tsada. Waɗannan gadojin ni a tunanina fa, tunda ni ba technical officer ba ne ba. Na ce ina ganin waɗannan kwalbatocin ba za su ci sama da naira 500,000 ba. Sai na ce duk ma dai a je a ajiye, a bar ni zan yi wannan da kuɗina in ga nawa zai costing. Amma fa ka gane ni duk aikin da zan yi in dai na gini ne, in Allah ya yarda idan na yi shi an wuce gurin.
Na je na sa aka siyo rodi 16 mm, 16 mm na gada ɗaya, culvert guda ɗaya, guda 25. Na sa aka siyo lamba 12 guda ko 12 ne wanda za a yi, me ake cewa ne ne?
Zobe.
Eh, wanda za a yi zobe. Na sa aka siyo dutse irin matsi-matsi ɗin nan da yashi ɗan tsami da jakar siminti guda 15, da kuɗin lebo da kuɗin ruwa da kuɗin menene. Wallahi da aka tattare mun kuɗin, wallahi azimu, a 800,000 kaɗan ne babu, kaɗan ne babu. Ni da kaina na ce wancan DQ ɗin da aka yi daidai ne, a bashi. Ina ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinmu a level irin namu, duk abin da za mu ga an kamanta. Ina so duk abin da za a yi a wannan local government ɗin a kamanta gaskiya. Ba zan hana waɗanda suke kula da abubuwa samun ɗan wani abu ba, amma dai a samu abin da zai zama in dai babu yabo to ya zama babu Fallasa.
fallasa.
So ina fata ma ku 'yan jarida ne, ku je ku ga wannan aikin. Ko a kan titin Zaria Road aka yi wannan kwalbatin, ba ni da haufi. Mota in ta ɗauko tan 60 ta bi ta kai za ta wuce lafiya. Kuma wannan kwalbatin duk wanda aka yi shi ya gan shi yau, in Allah ya yarda ba zai ga ran da zai fashe ba. Kuma haka za mu ci gaba a wannan ƙaramar hukuma ta mu. Duk aikin da za mu yi, we will make sure in kwangila muka bayar, ina tabbatar maka ba za mu zauna da kwangila ya je ya yi abin da ya ga dama ba. Guduma na sa yanzun nan na sa a ƙera mun guduma wallahi. Mai kyau irin ta Audu Bako, an ce Audu Bako.
Ta gwada gurin
Shi ne in ya ba da aiki sai ya tafi da Wallahi na sai haka za mu yi aiki.
Ta gwada ingancin aikin kenan. Na'am.
Ni a ra'ayina da mai aiki guda 100 mara kyau, gara mai 10.
Kyawawa.
Eh, mai kyau guda 10 wanda in an yi an wuce gurin. Kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda za mu ba marasa kunya. Ina fatan ka dawo ƙaramar hukumar Fagge nan da baɗi ka ga yadda makarantunmu na firamare za su koma. Ina gaya maka za mu yi aiki, za mu gyara su. Za mu sa ƙananan makarantunmu su rinƙa competing da makarantun private school. Ya zamana makarantar private ba ta fi tamu ba, sai dai dan isa da ƙasaita, kai kana jin kana da kuɗi kuma kana ganin abu ne na gasa, ka ɗauki ɗanka ka kai private school. Amma ba wai dan private ɗin ta fi tamu ba. Kafin na bar mulki haka nake son ga duk makarantunmu na primary da junior secondary school sun koma in Allah ya yarda.
To wane ƙuduri kake da shi ga mata, tunda su ne ake ganin masu rauni na ƙaramar hukumar Fagge?
Ai duk wanda ya san program ɗin Kwankwasiyya ya san program ɗinmu yana tafiya ne tattare da harkar mata. Baka ga yadda
Kai a kankin kanka wane ƙuduri ne da kai a kansu?
Ina zuwa, Ba na son ka sa ni in faɗa abin da zan zo mutane su kallon a maƙaryaci. Amma da ni na san gwamnatin mu ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf duk wata tana baiwa mata 200 tallafin naira 50,000 50,000. Allah ya tashe ni ranar gobe kiyama zan ba da shaida akan haka. Saboda haka mu ma muna nan muna tsari wanda za mu taimaki mata, amma ba ma so mu faɗa domin kada mu faɗa a samu lapses, mutane su yi holding ɗinmu responsible. Amma dai ina da sha'awar wannan program ɗin, ko dai mu koma mu haɗe da na gwamna mu ƙara yawan, ko kuma mu zo mu yi namu in mun ga za mu iya. Amma babbar matsalar da muke fuskanta, ƙaramar hukuma a yanzu dai ba mu da kuɗi. Amma layin da muka ɗauka na disengaging duk wasu leases da wani contract na revenue, in Allah ya yarda abin da muka zo da shi sabo yanzu, nan da wasu 'yan watanni za ku gan mu da kuɗi in Allah ya yarda. Kuma kuɗin ƙaramar hukuma na 'ya'yan ƙaramar hukuma ne. Duk wani abu da muka san za mu yi wanda zai gina mutunci da darajar 'ya'yan ƙaramar hukumar Fagge, we will do it wallahi. Ni idan achievement ɗina ya tsaya iya gyara makarantun primary school da junior, wallahi na gode wa Allah. Kuma in Allah ya yarda in dai ina raye sai na cika wannan burin, babu mai hana ni.
Allah ya amince.
Jiya ne ma ake gaya mun akwai wani issue very important, is better a ce ku ji shi. Na zaton chairman na Board of Internal Revenue ne yana son ya rufa mana wawa a kan revenue ɗinmu. To unfortunately ni ban iya zuwa wurin da aka yi taron ba because na wayi gari ina da rashe-rashe da aka yi mun. An mun mutuwa har guda biyu, ya zame mun wajibi in zauna a gurin saboda haka al'ada ta gada. Amma da na je gurin, da maybe kalaman da zai ji daga bakina zai zama bai zama comfortable with them ba. Revenue Akwai wanda doka ta ce federal government su karɓa. Revenue akwai wanda state government doka ta ce su karɓa. Revenue akwai wanda local government ta ce mu karɓa. Duk revenue ɗin da ya zamana doka ta baiwa local government mu karɓa, sai mun karɓe shi. Ba mai hana mu mu karɓa. Because da wannan kuɗi muke so mu zo mu servicing al'ummar ƙaramar hukuma. Wannan shine gaskiyar magana. Babu mai hana mu mu karɓi wannan kuɗin. So in ma ana tunanin za a iya hana wasu, to ni ba zan hana ba, gaskiyar magana. Abin duk da doka ta ce in karɓa, wallahi sai na karɓe shi. Wannan shine gaskiyar magana. Amma zan so duniya ta sa min ido daga in mun karɓa, personal interest ɗinmu muke ginawa da kuɗin ko kuma Al'umma muke ginawa daraja da mutunci.
Ko kuma na al'umma.
Haka ne na fi san, ina son a rinka checkmating ɗina a ga me muke yi. Yanzu na ba da sample na guda biyu, wannan culvert ɗin da muke yi. Ku je works department a nuna muku BQ ɗin, sannan ku je ku ga gadojin. Inda duk kuka ga mun yi ƙarya, mun yi wani abu na san rai, dan Allah kar ku rufa mana asiri, ku shiga rediyo ku kwaza. Wannan shine abin da nake faɗa. Na gode.
Masha Allah.